بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير.
الحمد لله المحمود بجميع اللغات، القديم قبل وجود الكائنات، المحيط بعلمه بما مدى وما هو آت، يعلم السر وأخفى، المطلع على الململات، غافل الذنب والذلات، وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. مهلا مهلا، غدا تهشرون إلى الموقف حشرا حشرا، وتأتونه إلى الخضراف زحفا زحفا، وتقفون بين يديه أما عملتم حرفا حرفا، وتقرب الأولياء إلى الرحمن وفدا وفدا، وتساق المجرمين إلى جهنم وردا وردا، وكل هذا إذا دكت الأرض دكا دكا، وجاء ربك والملك صفا صفا، وجيء يومئذ بجهنم أردا أردا. أما بعد، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Allah duk wanda bai amsa sallama ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da haɗuwa a gidan dala, a ce Allahu akbar. Wannan gidan dala, Allah ka dala mai kuɗi. Akwai wani ɗan uwa wanda shi yana cikin waɗanda suka hidda wannan gida na gidan dala, muna addu'a Allah ya ƙara mai lafiya. A wannan gida gari ne wanda mu mun ji shi amma ba mu taɓa tahowa ba, yau wa'azi kuma ya kawo mu. Muna addu'a Allah ka suburbuda muku albarka.
Amin.
Nasiha da nake so in waƙa ina da ƴan uwa matasa da iyaye mata game da sallah. Babban magana. Sallah ita ce muke son mu tattauna. Ango ka yi hankuri, insha Allah Malam Haruna bawa zai zo ya ma wa'azi. Amma dai yanzu mun dibo akwai wata matsala wadda take da alaka da sallah, ita ce muke son mu tattauna mu ba da shawarwari. Allah kai mu da dace.
Amin.
Allah ramadu ayar da Allah ya madaukakin sarki yayi bayanin sallah ambato, amma warkawa aya wadda take bayanin azaba akan sallah. Fawailul lil musallin.
فويل للمصلين الذين هم على صلاة الذين هم في صلاة الذين هم عن صلاتهم ساهون.
Allah ya ce fawailun. Malaman tafsiri suka ce abin da aka ce mawailun, da Allah saurara, abin da ake ce mawailun, wadin fi jahannama yuqalu lahu lamlamu law suyira fihi jibalu dunya lazaban min shiddati harri. Wani rahina a cikin wutar jahannama suna ne lamlamu, da jin lamlamu ka san kana ruwa. Sai aka ce da za a zuba duk duwatsun duniya cikin wannan rahi, da duk duwatsun sun narke saboda tsananin zahi ne. Sai Allah ya ce to shi aka ce mawailun. Allah wa za ka sa wannan wuri? Sai ya ce ta tabbata lil musallina, ga masu sallah. Da an ba haka dai aka ce wailun ga masu sallah, da akwai matsala. Sai Allah ce alladhina hum an salatihim sahun, su ne waɗannan da ke rafkana akan sallar su, ma'ana sai sun ɗauki hankali sallah lokacin ta yayi kusan wucewa, sannan su tuna ba su yi sallah ba, sai su yi sallah. Wanda ke sallah az-zuhur, kamar yadda Imam Zahabi ya kawo cikin kaba'ira, kusan la'asar. Wanda ke sallar la'asar kusan haɗuwar rana, wanda ke sallar magariba kusan sallar isha'i, wanda ke sallar isha'i kusan sallar asuba, wanda ke sallar asuba sai rana ta bullo. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in bai tuba ba dan wuta na. A abin bai daɗi ba, ayi kabbara ta ƙwai, amma bari yare da kabbara, a ce Allahu akbar da ƙarfi. Kun ga kenan ba wai sallah ake son mutum shi yi ba bayan lokacinta ya wuce, a'a, sallah ake son ka yi a cikin lokacinta. Allah yana cewa wata ya ayyuhal ladina amanu
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Sai Allah ya ce la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, kada dukiyarku da 'ya'yanku su doke muku hankali akan ambaton Allah. Ɗa gare ka ya shagaltar da kai daga sallah, dukiya gare ka, ka gyara rihewa ka cika ta da gero, ta ɗauke maka hankali wajen cika ta da gero akan sallah. Akwai matsala. Da suka yi in taho nan da la'asar, wani ya tada mata ta yi sallah, sallah subahin, wai ta sheta da yayi sai ya riƙe hannunta ta tashi, ta ce sakanni, sai ce na sake ki. Wai sai ɗaya ya kwaso da shi da mata an kai don gidana. Ka san ni haka nake kamar ofis ɗin Hizba gidana. Kwakwaso rikici kai mu yanzu an kai matsayin da gidan haya ko loto an ka baka wajen mallan an kai mallan an bani loto, to mi zai yi ba gida gare wanda zai baka da an baka notice. Shikenan sai dai ce, sai ce mallan abin da ke faruwa, ta sheta ni sallah sai ni riƙe hannunta, sallah gada take da gimshikin addini, ni riƙe hannunta ce sakanni, sai ni ce na sake ki. Sai ni ce to yanzu mai askari ya faɗi yanzu ana koma ma niyyarka, don yanzu abin zai rataye ga zuciyarka, don haka hannunta ka saka ko saki kai. Sai ce aha wallahi Allah saka alheri, kaga sunna. Sai ce kaga sunna ne. Ya ce wala mallan ni hannunta da sakani, sai auren kula ya alo yau mu ya bi ta sun haka ma hanya. Allahu akbar. La tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, kada dukiyarku da 'ya'yanku su doke muku hankali akan ambaton Allah. Sai Allah ya ce wa man yaf'al dhalika, Allah ce duk wanda ya aikata haka fa ulaika humul khasirun, waɗannan su ne hasararru. Allah ya kare mu. 'Yan wuta wasu wasu suna gani an shigar da mutane wuta, sai azaba ta yi yawa, sai a zo a taru, sai suna zargin juna, har guda na cewa ma salakakum fi
ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين.
Suna zargin juna sai su ce ma salakakum fi saqara, wai mi kuka yi shigar da ku cikin wagga wuta da aka ce masakar?
Wata wuta ce wadda gaba ɗaya nama na narkewa, kashi na zubewa in an samu mutum. Allah ya kare mu. Yanzu ka diba ko wutan Najeriya, an ka zo an haƙa da layya, sai an ka ɗauko ɗanka ko ɗan uwa, an ka naɗe, an ka sai an haƙa da shi, an ka ce an yahi mai ka ka ɗauko shi, kana shiga ka ɗauko shi. Wutar duniya fa, to ina ga wutar lahira, wanda hadisi ya nuna wutar lahira sai da hankalinka ta kusan 99 linki linki na zahi. Malam Abdullahi cikin Sabila Ahli Salahi ila Fala cewa yayi ma sai da aka shigar da wannan zahin a cikin kusan gulbi bakwai saboda ta rage zahi wannan wuta ta duniya, sannan aka kawo aka yi muna abinci. To wannan wuta, wasu sai ce ma salakakum fi saqara, menene ya shigar da ku cikin wannan wuta na sakar? Qalu, sai ce lam naku minal musallina, mu ba mu kasance cikin masu sallah ba. Ya ku bayin Allah, duk wanda yake da ɗa, duk wanda take mata aure, duk mijin da yake da mata, wajibi ne ya tabbatar da sun yi sallah. Kuma mata suna da wani abu. Kai matan gidan dalan gado, ayi musu addu'a, Allah ya musu albarka. Mazan ga kuma Allah ka sububuda muku albarka. Amma Malam Fahad, matsalar mace, in ka tashe ta sallar subahin kace tashi, sai ta buɗe idanu ko ta tallahi, ka tabbatar da lalle za ta da sallah. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kana daga sai ta jawo bargo ta ruhi. Ai kware ku ga wani ce ya kabbara, kila mata ce haka take, ya yi kabbara, Allahu akbar. To matsalar da ke waro, in ka tashe ta sai ka dan tashe ta, ka tashe ta, ka tabbatar da ta tashi, ta shiga yauce ko ta tahi za ta arwala, ka tabbatar suwa, domin Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Allah ya ce wa amur ahlaka, ya ku mutanen gidan dala, Allah ya ce ka umurci iyalinka bis salati, su yi sallah. Dole ne ka sa matarka ta yi sallah, kuma kada a yi sallah ta duke-duke, sallah ta ƙwarai ta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka koya mata tsayi na sallah, ka koya mata karatun Fatiha, ka koya mata karatun sura, ka koya mata rukuyi, ka koya mata ɗauka kowa daga rukuyi da sujuda, don wata in ta yi rukuyi kamar mai amsa kosan sadaka. Allahu akbar, la ilaha. Eh, ƙwarai ko, Allahu akbar. Dole in za su yin sallan nan ka koya musu aikace, kamar yadda manzon Allah ya hau minbari ya karantar da sahabbai raka'a guda ga sallah, sai ya ce innama sana'atu hadha lita'tammu bi, na yi muku wannan sallah domin ku yi koyi da ni, wala ta'allamu salati, kuma ku san yadda ake yin sallah. Muna ganewa ko? Sai Allah ya ce ka umurci iyalanka su yi sallah, wasdabir alaiha, kuma su yi hankuri akan sallah. Don haka wajen karatun Fatiha malamai sun kawo maganganu, ba a cewa alhamdu alhamdulillahi, kure ne. Alhamdulillahi kure ne. Alhamdulillahi kure ne. Sai dai ka zanka ce langabu da madara. Allah, Allahu akbar. An gane ko? Makarijil huruf su hito inda aka son su hito da ma'ana. Akwai wanda zai zo a karatun Fatiha wa wajen an'amta sai ya ce ɗanɗanta, la ilaha illallah. An'amta alayhim sai ya ce ɗanɗanta alayhim, ɗanɗanwa. Wallahi akwai matsala. Mai Muktasar cikin Lawali yana cewa waqtu lifa fi salati man lam yumayyiz baina dhadin wa dha'un. Akwai sabanin malamai biyar sallah wanda bai iya rarrabe dhuwa da dhuwa. Maghdubi alaihim wa la wala na kuma akwai matsala ko babu?
Akwai.
Dole sai ka tabbatar da matarka ta iya sallah, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce babu sallah ga duk wanda bai karanta Fatiha ba. Wanda Imamul Buhari yana da littafin da aka ce Juz'ul Qira'ati Khalfal Imam, yayi maganganu da yawa game da babu sallah, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab aw bi ummil kitab. Abu na biyu, zan waɗi wasu abubuwa guda uku waɗanda suke cikin haɗari ga wanda bai sallah. Abu na farko, akwai wani bawan Allah da Shamsuddin Zahabi ya kawo kissarsa. Ƙauna ce Allah ya mata rasuwa, sai ya zo a turbuɗe ta makabarta tare da shi. Aka kawo ta makabarta, aka turbuɗe ta. Wa wajen turbuɗe ta sai jikka ta hwaɗa cikin kabari, sai aka ruhe wannan jikkar tare da wannan mata. Bayan ya dawo gida, sai ɗai ya tuna cewa lallai an bashi ajiyar kuɗi. Sai wani ya tunatar da shi cewa ai lokacin da aka turbuɗe ƙaunarka, jikka ta hwada cikin kabarin nan, an ruhe tare da ita. Sai ya dawo, yana dawowa fa wajada al-qabru alaiha yashta'ilu nara, sai ya cimma kabari yana hashi da wuta, wuta balbal.
Kabari ya cika da wuta. Sai ya yo baya da baya, sai ya dawo gida ya ce, ya umma, ma halu uhuti, mama, menene hali ƴar uwata? Menene hali ƴar uwata mama? Na zo na cimma kabarinta yana hasuwa da wuta. Faqalat umma, sai mama ta ce, lallai ƴar uwarka ta kasance tana walakanta sallah, ƴar uwarka ta kasance ba ta wankan haila, ƴar uwarka ta kasance tana izgilanci da addini, ƴar uwarka ta kasance ba ta wankan janaba. Don Allah mata ku saurara, ku saurara. Kun ga kenan inda hadari yake, mace ta walakanta sallah. Ki yi sallah yadda ki ga dama, ki yi sallah ba idan manzo Allah ya karantar suwa ba. Wajibi ne a yi ƙoƙari a karantar da iyaye mata. Kai wallahi ba iyaye mata ba, hatta da maza wallahi akwai waɗanda sai a hankali. Ɗazu muka yi la'asar tare da wani, na rance Allah da ya toze yin sallah, an yi ikama an kare, yana kusa garin. Sai ni ji ya ce nawaitu ada'a salatu zuhuru fardu mu'ayyanatu arba'u takbiratin wa taslimatin wahida, Allahu akbar, la ilaha. To yanzu kahi ya kare wanga nawaitu nawaitu dan wallahi don an ɗauko da ruku'i wasa ka wannan niyya wasa ka. An-niyyatu mahalluha al-qalb wa talaffuz biha bid'atun wa halatun mazmuma. Wacce sai ka na dan anniya kaza na dan. Akwai wani abu wanda mutane ba su iya ganewa. In ka zo sallah da ka kudurta shikenan. An tambayi Malam Abubakar Gumi menene niyya na azumi, sai ce kawo abincin sahur. Wallahi wallahi da ka halarto abincin sahur wallahi ka yi niyya. Ai shi na man lam yubayyit, man lam yubayyit bisiyam fala siyama la, wanda duk bai kwana da niyyar azumi babu azumi. Ka shirya ma abincin sahur alaji, shikenan. Wani ya tambayi malam ya ce akramaka Allah, ya halatta mutum shi aure mama ta? Ya ce awo, amma ka aure ta tun tana yarinya. Eh, kaga dai babu zai ka don ba haihe ka ba. To kun ga jama'a inda hadari yake, mutumin da ya walakanta sallah ko ya tozarta sallah ko ya yi sallah ba idan manzon Allah ya karanta suwa ba, shina da azaba guda 15. Azaba guda 15 za awa wanda ya walakanta sallah. Uku cikin kabari, uku nan duniya, saura sai an zo alkiyama Allah ya sako mai duk azabobin gaba ɗaya gaba ga jama'a. Azaba ta farko wadda za awa wanda ka walakanta sallah nan duniya, za a saurin kashe shi, zai saurin mutuwa. To mata kun ji sun ba ku son mutuwa ko? Duk kina baki yin sallah, kina can wajen sussuka da ɗiban ruwa rijiya, ke ta kaddararra. Ki tsaya ki sallah in lokacin sallah, sannan ki aikin abin da yake na harkar duniya. Ba a hada ibada Allah da walakantawa da bidan wani abu na duniya. Bukata ba ta biya idan Allah ya yi umarni a yi abu, sai da ya koya ma Annabi Dawuda kira, amma ya ce kuma idan lokacin sallah ya yi, ya yi sallah. A ni'imar sabiqati.
أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير.
Annabi Dawud alaihi salam Allah ya koya masa kira, yadda yake hada murhu, da yadda yake baho, da yadda yake hada kaza, karhe da karhe ya narke shi ya ba da sinadarin ma aiki. Sai Allah ya ce amma duk da haka nan in lokacin sallah yayi, wa amalu salihan, ka dakatar da aiki, ku je ku yi aikin alkhairi, shine ku je ku yi sallah. Duk wanda ya saka aiki, komai an matsayi ne, da lokacin kaji an yi Allahu akbar, Allahu akbar, ana kiran sallah, ka dakatar da aikin nan kwasaka. Shine Sabini Bas bin Bas ya ce duk makarantar da ake jarabawa daidai lokacin sallah, wannan makarantar gaba ɗaya ba ta musulmai ta ba, ko kuma ka saba mata ka tai kai sallah. Abu na uku, abu na biyu wanda aka sabkan ma wanda ke walakanta sallah, za a dawwamar da shi cikin talauci. Duk wanda bai sallah sai ya ga dama, wallahi kina cikin ciya da wasali ƙasa tace ci ta jaya. Baki sallah, baka sallah, wallahi ba ka kuɗi. Ba da zuma lafi ya ba ku ku yi ta sallolin dare ba. Ina ango gani in sallar dare kai kuɗi, wallahi duk in an kare ai kun ji ya ce ai sallah. Gobula ta yabba ku na samun arziki. Qiyamul layli tarumul izza summa tanamu laylan yaqusul bahara man talaba la'ali. Kana son ka samu ɗaukaka kuma ka kama kwana da daddare, wanda duke son lu'u-lu'u sai ya nuta cikin teku ya ɗebo shi don ciki yake. Kina son ki samu miji? A saurara, kina son ki samu miji? To ki tashi da daddare ki kama sallah. Insha Allah za ki ga alaramma ya zo da jib. A ce ina Talatuwa, ta ce Allah ya taimaki alaramma. Ce Talatuwa ijaba ta sauka.
Ina Ladidi? Ta ce a aka maka lawa da kanka kan zo na aza ai kowa zake ce haba ai ke daraja gare ki wallahi. Dole in zo wallahi. Qiyamul layli kenan, tsayuwar dare. Jama'a ko bi ban fara ba alaran bayatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
At-takbir! At-takbir! Imam Muhammad Khamis Fakon Idi kenan, ga wa'azi kuma ga nishadi ko? Allah ya saka malam da alkhairi. Ai da akwai lokaci malam sai kun yi dariya sosai ƙwarai da gaske. Mallam akwai kissoshi da yawa. Ba ba ku labarin hahu hahu ba. Allah maɗaukakin sarki ya saka malam da alkhairi. Mai wa'azi na gaba shine shugaba.